على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Wannan aya kuma Allah yana nuna mana cewa duk hanyar da Allah ke so ya halakar da kai sai ka halaka. Ko menene? Ya ce kul ce ne da su huwal qadir, Allah shine mai iko ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, ya sauko muku daga kowace da wace irin azaba min fawqikum ta saman ku. To ko kuma shi ko kuma ya ce aw min tahti arjulikum, ko ya aiko muku da azaba ta ƙarƙashin kafafuwanku. Karkashin kafa idan an girgiza ƙasar da kake kai menene? Yanzu nan ba azaba ta samu ba, da ginin da ka gina da menene da yake menene duk ya rifta, ba shi kenan azaba ta zo ba. To ko kuma an yulbisakum, ya cuɗa ku, ya cuɗanya ku shi'a mabambanta yadda za ku yaƙi da junanku, wa yuzika ba'dukum ba'sa ba'd, ya ɗanɗana wa shashin ku wato ainihin musibar shashi, wannan ya karci wannan, wannan ya sali wannan, wannan ya caki wannan, cutai duk in ya so ya muku haka zai muku. Kai in ya so ma ya halakar da kai da bakin ka sai halakar da kai. Ko kana gwagwai wani kaki, ko kuma kana cin wata tsoka yanzu nan ta shaƙe ka. To kaji bara wancan Alhaji Musa ba nan saboda haka zan faɗi wannan kissa.
Allahu akbar.
Bayan ya samu ya je haji, to da ya je Makka shi ke ga ya roƙi Allah, Allah ni dai na fi son a ce na zo kenan, ya baya so ya da koma.
Zuwan da ɗin nan?
Zuwan da ya ɗin nan.
Haka ya roƙa?
Ba so ya dawo. Da aka gama zaman Makka bai mutuwa ba ta zo ba.
Shiru.
Ya tafi Madina nan ma ya ta roƙe-roƙe, abu dai abu bai samu ba, har aka dawo dai Jidda, kuma har aka ce to gobe za a tafi, aka taho. To Musa ya zo yan ragowar kuɗin da suke a jihunsa ya ba da kuɗi ce a sayo masa nama. Aka dafa nama, yana cin nama, yana cin nama, yana cin nama, sai kashi ya sirf, sai ya tsaya masa. To shi ne wai ke cewa Allah yanzu na roƙe ka a Makka ka kashe ni, ba ka kashe ni ba. Na je Madina na roƙe ka ka kashe ni, na zo kenan, sai yanzu za ka kashe ni akan ƙashi. To dan haka yana faɗa haka sai kashin sirf.
Allahu akbar. Sai Allahu akbar.
Kamar Allah ya ce to ban kashe ka da kashin ba. Gashi nan har yanzu. To aw min tahti arjulikum, ko ta ƙarƙashin sawayen ku.
Ana rakawa.
Aw yulbisakum, ko ya cuɗanya ku ku yi gaba da junan ku, wannan dandana musibar wannan. To unzur kaifa nusrifu ayat ko nusarrifu ayat, duba gani yaya muke juyar da ayoyi muke bayyana musu, la'allahum ko cewa su yafqahuna sa fahimta, amma ba fahimta suke yi ba.
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
To ce ne da su wato ainihin wa kazzaba bihi qaumuka ko?
Na'am.
Mutanen ka sun karyata da alqur'ani, wa huwa alhaqqu, alhali alqur'ani gaskiya ne. Qul lastu alaikum biwakilin, ce ne ni ba dora na akai akan ku cewa in tilasta ku sai kun yi imani dole ba. Amma fa li kulli naba'in mustaqarrin, kowane labari yana da matabbata ta sa. Saufa nuna da sannu za ku sani, wato abin da nake faɗa muku ne ko ba gaskiya ba. To
ورأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكر مع القوم الظالمين.
Idan kaga waɗanda suke kutsawa a cikin ayoyinmu suna maganganu a kansu da ƙaryatawa ko suna yi wa Alƙur'ani izgili, fa a'rid anhum, wato yi watsi da su, kar ka zauna tare da su, hatta ya horo fi hadisin gairi, har sai ainihin sun yi wani zancen amma ba zargin Alƙur'ani ko yi masa izgili ba. Amma idan shaidan ya mantar da kai ka zauna, ka manta ka zauna, to fala taqud ma'a zikira, kada ka zauna bayan ka riga ka tuna. Yawa, kada ka zauna bayan ka riga ka tuna ma alqawmin zalimina, tare da mutanen da suke azzalimai.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكري لعلهم يتقون. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبصل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Ƙyale allazina ittakhadhu dinahum la'iban, ƙyale waɗanda suka riƙe addinin su abun wasa, ko abun wasan ƙananan yara ko abun wasan wawayen mutane. Rayuwar duniya ta ruɗe su. Ka tunatar da cewa an tubsala nafsun, kada rai ta miƙu zuwa halaka bima kasabat, da sababin abin da ta rubuta. Laisa laha min dunillahi wali, ba ta da wani makusanci ba Allah ba, wala shafi'a, ba ta da wani maceci ba Allah ba. Yokad wala wa in ta'dil kullu adlin, da za ta yi fansa kowace irin fansa, ba za a karɓi wannan fansar daga gare ta ba. Waɗannan su ne waɗanda suka miƙa kawunansu lil halaki, ga halaka, bima kasabu, da sababin abin da suka ruruta. Sha min hamimin, na ruwan zafi ya tabbata gare su, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su, bima kanu yakfuruna, saboda kafircin da suka kasance.
قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدينا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Ce ne yanzu an yi ma bauta wani Allah ba ba, kullum mu bauta wa abin da ibada ta ba za ta amfane mu ba, saɓansa ba zai cuce mu ba, ya zama mun koma mun ci da ka, wato muna musulunci mu koma shirka bayan Allah ta'ala ya riga ya shirye mu, mu zama kwatan wanda shaidanu suka ɓatar da shi ko suka kauce shi a ban ƙasa, ya zama wato ɗimautacce matacce, gashi kuma yana da abokai, abokan tafiya da suke kiransa zuwa shirya, suna cewa da shi zo mana ko ku zo wurinmu. Ce ne da su, hakika shiriyar Ubangiji ita ce musulunci, to ita ce shiriya.
An umarce mu dan mu miƙa wuyanmu ga hukuncin Allah rabbil alamin, ubangijin halitta baki ɗaya.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Kuma ku tsai da sallah, ce ne da su ku tsai da sallah, wattaquhu, ku ji tsoron Allah, wa huwa allazi, Allah shine wanda ilaihi tuhsharun, gare shi ne ake tashin ku.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون.
Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, wato ƙa'iman bil haqq, matabbaci da gaskiya. Tuna ranar da Allah zai ce wa kowane abu kun fayakun, ai kasance kamar yadda kake. Wannan rana ita ce wato ranar kiyama.
قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Magana ta ita ce gaskiya, masanin abin da yake ai mulki yana gare shi ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Shi ne masanin abin da yake boyayye da kuma abin da yake sarari. Shi ne mai hikima a cikin komai, shi ne masani ga dukkanin abin da yake boyayye na.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أريك وقومك في ضلال مبين.
Tuna yayin da Annabi Ibrahim ya gaya wa mahaifinsa Azaru, wannan laƙabi ne, amma sunansa Tarihu, Tarihu, Tarihu. To shi ne Tarihu ɗan Nahuru ɗan Sharu ɗan Abir ɗan Falihu ɗan Arfa Hashadu ɗan Samu ɗan Nuhu. Asalinsa kenan. Tafizu asnaman, yanzu ka riƙe rikon gumaka, wato su zama su ne iyayen gijinka. Ni ina ganin ka wato kana cikin ɓata mabayyani. To.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Hakanan muke nuna wa Annabi Ibrahim malakutar samawati wal ardi, halittar da take sama da halittar da take ƙasa. An ce umartarsa aka yi ya hau kan wani dutse, ya hau kan wani dutse. Allah ya ce daga kanka, da ya daga kansa sai da ya hango abin da yake gaban al'arshi. Ya ce to sun kuyar da kanka ka dubi ƙasa. Ya sun kuyi da kansa sai da ya dubo abin da yake cikin ƙarƙashin ƙasa ta bakwai. To shine to da Allah ya nuna masa wannan, shine kuma shi kuma sai ya so ya jarrabi mutanensa, sai kira su zuwa addinin gaskiya, amma ta wata hanya wato ta hikima. Shine ya ce wa kazalika, haka nan nuri Ibrahima, muka nuna wa Annabi Ibrahim malakutus samawati wal ardi, halittar sama da ta ƙasa, wali yakuna, dan ya kasance minal muqinina, a cikin waɗanda suka sakankance da saninmu, sakankancewa hissiya da sakankancewa ilmiya. Dama a sani ya sani Allah, kuma imaninsa ya ganar da shi. Sannan kuma ga hissi, gani na ido, Allah ya nuna masa, daga kansa sai da ya ga abin da yake gaban al'arshi. To shi ne.
فلما جن عليه الليل رئي كوكبا قال هذا ربي فلما أفلا قال لا أحب الآفلين.
To yayin da dare masa duhu, shikenan sai ya ga tauraro, an ce Zuhura ya gani. Sai ya ce wa mutanensa, Su kuma sun kasance wato masu bautar taurari. Saboda haka sai ya nufin ya shiryar da su zuwa hanya ta istidlali, kafa dalili, ya sanar da su cewa gani sahihi yana ƙin wato ainihin a ce akwai wani Ubangiji ba Allah ba. Saboda haka da ya ga Zuhura sai ya ce, to idan ma a cikin abin da kuke cewa to kuna bautar, to shikenan, ni na zaɓi wannan, na zaɓi wannan shine Ubangiji na. To ya nuna musu suka gani can, shikenan sai ya ce, to shine Ubangiji na fa wannan, kun gan shi? Eh, mun gan shi. Kun gan shi? To ni shi na zaɓa. Falan ma a fada, yayin da ainihin Zuhura ɗin ta tafi ta faɗi, sai ce, a to wannan kuma shiriri ta ke na zaɓa abin da yake kuma ya riƙa baki ba, yana faɗuwa yana bari na, to ba wannan ba shine Ubangiji na ba. To shine ce yayin da ya faɗi ta faɗi, sai ya ce, a to wannan gaskiya tunda mai faɗuwa ne, to ni ba shine Ubangiji na ba.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي، لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Yayin da ya ga wata ya hudo sai ce, yauwa, wannan ya fi girma. A ko kai ce wannan shine ubangijin kenan ko. Falan ma a fada, yayin da wata ya tafi faɗi, shi ma ya daina ganinsa, sai ya ce, to a gaskiya idan dai ba Ubangiji na ne ya tabbatar da ni akan shirya ba, to sai in zama kuma ina daga cikin batattun mutane, domin waɗannan abubuwa duk ina ganin ba tabbatattu ba ne. To.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Yayin da ya ga rana huɗu sai ya ce, to wannan ko shi ne ubangijin nawa, domin gashi shi ne ya fi girma. Falamma afalat, yayin da ta je ta faɗi ita ma, sai ce, to kun ga, ya ku mutane na, ni ba ruwa na abin da tarayya da shi, shirkan nan da kuke ba ruwa na da ita. To ni na fuskantar da wato haƙiƙa ta lillazi fatara samawati wal ard, ga wanda ya halicci abubuwan nan da muke gani a sama da waɗanda muke gani a ƙasa. Waɗannan to ni a gare shi na fuskanta, ni shine Ubangiji.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Na fuskanta ga wanda ya halicci mai da abin da yake cikinsu da ƙasai da abin da yake cikinsu hanifan, na karkace wa addinin da ba addinin gaskiya ba duk. Kuma ana minal mushrikina, ni kuma ba zan yi tarayya da bautar mahaliccin da ya halicci waɗannan abubuwa in haɗa shi da shi da waɗanda da ya halitta in ce su ne iyayen giji ba, ba zan haka ba.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدين ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
Yayin da mutanensa suka yi jayayya da shi, suka yi musu, kuma aka firgita shi, aka ce kiyaye kanka, waɗannan iyayen da kake gani sa halaka ka, ka ga wannan ka ce ba shi ba ne, ka ga wannan ka kiyaye kanka, sa halaka ka. Wato da haka aka ba shi tsoro. To shi kenan kala sai ce, a tuhajjuni, yanzu fa riƙa hujjatayya da ni fillah, a cikin al'amarin Ubangiji, wato cikin al'amarin kaɗaitaka tasa, Alhali ko ya shirye ni zuwa kaɗaitakar tasa. To in dan ban tsoro ne an ce abubuwan nan za su halaka ni, to shikenan, ba na jin tsoron ma tushriku na bihi, abin da kuke tarayya da Allah ba shi ba, kuke cewa su ma iyayen giji ne, in halaka ce su halaka ni. To wato ainihin illa an ya sha rabbi, ba za su same ni da komai ba sai abin da Ubangiji na ya kaddara min zai same ni. Wa fi rabbi kulla shay'in ilma, Ubangiji na ilimin sa ya wadaci komai. Afala tatazakkarun, ko ba kwa ainihin wa'azantuwa ne idan an muku wa'azi? Na'am.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تكافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Ya zan ji tsoron da kuka yi tarayyar bautar Ubangiji da shi ni, wala takhafuna, alhali ku jin tsoro annakum ashraktum bil cewa ku kun yi shirka da Allah, kun yi shirka da ainihin bautar wani Allah a cikin bautar Allah abin da bai da wani dalili a kansa ba. Waɗanne jama'u ne guda biyu tsakanina ni da ku a haƙo suka fi cancanta bil amni da amincewa? Mu da muka Allah shine Ubangijinmu mun dogara da shi, ko ku da kuka ce taurari ko rana ko wata su ne iyayen gijin ku? In kuntum ta'lamuna, idan kun kasance wanne ne a haƙo da amnu, to ku ba da gaskiya ku bi shi. To.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu bi zulmin da shirka ko kafirci ba, ula'ika lahumul amn, waɗannan suna da aminci, suna cikin aminci, wato Allah ba zai musu azaba ba, wa hum muhtaduna, su kuma shiryayyu ne zuwa ta shirya. Allah ka shirye mu da shirya.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Hujjar da kuka ji an faɗa ɗazu, to hujjar mu ce, in ji Allah ta'ala, atainaha da muka kimsawa muka ba wa Ibrahim ala qaumihi dan yi hujjatayya da ita ga mutanansa. Narfa'u darajati man nasha'u, muna ɗaukaka darajojin wanda muka so ɗaukaka daraja ta sa. Inna rabbaka hakimun, hakika Ubangijinka mai hikima ne, alimun kuma masani ne a cikin komai. Na'am.
ووهبنا لهم إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود سليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Annabi Ibrahima wa habna lahu ɗansa Ishaq, mun ba shi Ishaq, mun ba shi Yaqub ɗan Ishaq. To haka nan kuma Ubangiji ya ce kullum dukkanin waɗannan hadaina mun shirye su ta barkin shirya. Haka nan wa Nuhan hadaina min qablu, tun gaban Annabi Ibrahim akwai Nuhu mun shirye shi, wato min qablu tun gabanin Annabi Ibrahim. Wa min zurriyatihi, daga zuriyar annabi Nuhu akwai wato ainihin Dawuda, akwai Sulaiman, akwai Ayyub, akwai Yusuf, Yaqub, akwai Musa, akwai Harun. Na kazalika in ji Ubangiji ce wa kazalika haka nan najzil muhsinina, muke kyautata wa masu kyakkyawan aiki.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل
Zakariya, kamar yadda muka shiryar da ɗansa Yahya, mun shiryar da Annabi Isa ɗan Maryama, mun shiryar da Ilyas, kullum min salihin. Allah ya ce dukkanin waɗannan suna daga cikin bayin Allah na gargari. Allah ka ba mu Allah.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Da Isma'il ɗan Ibrahim da Yasa da Yunus da Lutu ɗan Harana, ɗan uwan Annabi Ibrahim. Wa kullum faddalna, dukkanin su mun fifita su alal alamina, a bisa shauran mutane. Kowanne ɗaya daga nan an ba shi, daga cikin su an ba shi annabci. Annaba ku su ne zaɓaɓɓun bayan Allah.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Mun zaɓe su daga iyayensu da zurriyoyinsu da ‘yan uwansu, mun zaɓe shirya ila siraɗin mustaqim, ya zuwa tafarki madaidaici na.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون.
Wannan shiryar da muka shiryar da waɗannan bayan Allah da muka ambata muku, hudallah, shine shiryar Allah, ya hdi bihi man yasha, da yake shiryar da wanda ya so min ibadihi, daga bayinsa. Yace waɗannan da sun yi shirka, wato a kaddarawa, la habita anhum ma kanu ya'mal, da da suka kasance suna aikatawa sai ya rushe. To.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Waɗannan atainahumul kitab, su littattafai, mun ba su hukunci, mun ba su annabci. Fa in yakfur biha, idan wato ainihin haƙula nan Makka za su kafurta da waɗannan abubuwa guda uku, manzanci da littafi da shari'a, faqad wakka biha, mun tanadi qauman, waɗansu mutane, laisu biha bikafirin, da su ba kafirai ba ne da waɗannan abubuwa waɗanda za su zo daga baya.
أولئك الذين هدى الله فبهديهم اقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين.
Ula'ika, waɗannan, allazina hadallah, waɗanda Allah ta'ala ya shiryar da su, fa bi hudahum, ta hanya ta su ko ta bin hanya ta su ta kai koyi. Qul la as'alukum alayhi ajra, ce ne ba na roƙon ku jubuli akan sha'anin Alqur'ani, in huwa illa zikra lil alamin, shi Alqur'ani wa'azi ne lil alamin, ga ainihin talikai masu hankali. Na'am.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
To, ba su kaddara Allah, ba su girmama Allah kamar yadda ya wajaba a girmama shi ba.
Yayin da suka ce wai Allah ta'ala bai saukar da komai akan wani mutum ba, ce ne da su waye ya saukar da wannan littafin da aka ba wa Annabi Musa, shine at-Taura, ya saukar da shi nuran, wato haske kuma shiriya ga mutane, taj'alunaha, da kuke sanya ta karadisa, wato a cikin takardu, kuna bayyana abin da kuke so ku bayyana, kuna koye yawa yawan abin da yake cikinta, kamar misalin sifofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An koyar da ku, an sanar da ku abin da ku sani ba ku, haka nan ku iyayen kuma ba su sani ba. To tambaya kuke waye saukar? To kulillah, shi ne Allah ne ya saukar, shi ya saukar da Alqur'ani. Sun mazarhum, sannan ka ƙyale su, fi qawlihim, a cikin fagamniya ta su, yal'abuna, su ci gaba da wasan da suke yi. Na.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Wannan Alqur'ani littafi ne anzalna, da muka saukar da shi, mubarak, mai albarka, musaddiqun, mai gaskatawa, lazi baina yadayhi, duk littattafan da suke gabansa, walitunzira bihi ummal qura, dan ka ainihin gargaɗi uwar alkari Makka, wai mutanen cikin ta ake nufi, domin alkarya ba za ta gargadu ba. Ka gargaɗi mutanen Makka wa man haulaha, da waɗanda suke gefen Makka. Saboda haka duniya ga baki ɗaya kenan, domin an ce duniya a Makka, Ka'aba a tsakiyar duniya ta.
Allahu Akbar.
To shi ne da wanda suke gefenta, da wanda yake wato ainihin wato gefenta, wani tunzira ummal qura wa man haulaha, ka gargaɗi waɗanda suke yin imani da lahira, yuminuna bi, wato waɗanda suke imani da Alqur'ani, wa hum ala salatihim yuhafizun, waɗanda suke kiyaye sallah ta su, wato ka gargaɗe su. Na'am.
ومن أظلم ممن افتري على الله كذبا لو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
To ainihin Allah ya ce wa man azlam, wane ne mafi zalunci daga mutumin da ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ta ga Allah? Babu azzalimi kamar sa. Ko kuma ya ce an aikan man da wahayi walam yuha ilaihi shay, amma ba a saukan masa da wahayin komai ba. Wa man qala, da wanda ya ce sa'unzilu misla ma anzalallah, ni ma zan saukar, zan fito da wani abu kwatankwacin abin da Allah ya saukar. To babu waɗanda suka fi zalunci daga waɗannan. Allah ta'ala ya ce walau tara iz zalimuna, da za ka ga kafirai waɗanda aka ambace su nan fi gamaratil mauti, suna cikin fagamniyan mutuwa, wal mala'ikatu basidu aydihim, mala'iku suna miƙa musu hannuwansu suna cewa akhriju anfusakum, ku fito da rawukanku, ku fito da rawukanku. Al yawma tujzauna azabal huni, ana ce yau za a saka muku azaba ta wulakanci, bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haq, Dan saboda abin da kuka kasance kuna faɗa wa Allah na rashin gaskiya, ba gaskiya ba. To haka nan wa bima kuntum, kun kasance an ayati tastakbiruna, kuna kai abin ayoyinsa. Duk abin da za a faɗa musu kenan yayin da za a karɓi rawukansu.
Allahu akbar.
Da kansu za a ce amma yau shi amma yau in ya bai amma yau a dokar gaba da baya da kwalaken wuta a ce amma yau shi haka za a zaɓi da Allah kiyashe mu.
ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نري معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Ce da su walaqad ji'tumuna furada, kun mana ɗaiɗaiku kamar yadda muka halicce ku ɗaiɗaiku a wani marratin da can a duniya. Kun rabu kun bar ma khawwalnakum abin da muka ba ku wato na daga ni'imomi, kun taho lahira kun bashi wara a zuhurikum can bayan bayan ku. Wa ma nara ma'akum shufa'akum, kuma ba ma ganin macetan ku su ne gumaka, ba ma ganin su tare da ku waɗanda kuka riyanta annahum fikum cewa su shuraka lillah, wannan auren ku wato ainihin abokan tarayya ne a cikin bautar Ubangiji. Laqad taqatta'a bainakum, hakika saduwa tsakanin ku ta yanke. Wa dalla ankum ma kuntum tazumun, abin da ku kasance kuna riyawa na ƙarya ya bace muku, babu shi yanzu.
إن الله خالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون.
Hakika Ubangiji shine mahaliccin alhabba ƙwaya, wannawa da ɗan ɓalle. Allah shi yake fitar da rayayye daga matacce kamar nudufa, kuma yake fitar da matacce daga rayayye. Zalikum, mai halittar ƙwaya ko mai halittar ɗan ɓalle ko mai fitar da matacce daga rayayye ko raye daga matacce, to zalikumullah, wannan shine Allahu da ya cancanci a yi masa bauta ba waninsa ba. Ba ne tufakuna kuke wato ainihin zurma kanku cikin bata. To.
خالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah mahaliccin al-isbah, wayewar gari, mai bayyana shi. Alal laila sakanan, Allah shi ya sanya dare ya zama lokacin hutu. Wa shamsa, Allah shi ya sanya rana, wal qamara da wata, husbanan, suna tafiya a lokaci muƙayyadi, kuma suna wato ainihin jarayani a cikin falakinsu, jarayanin da Allah ne ya san iyakacinsa. Zalika, wannan abun ambato na halittar ƙwaya da ainihin fito da asbahi da sanye-sanyen nan da Allah ya faɗa, takdirul aziz, ƙaddarawar buwayayyen sarki ne, al'alimi, wanda yake masanin komai, wanda yake mai cikakken ilimi. Na'am.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Allah ta'ala shine wanda ya halitta taurari wato ainihin dan ku shiryu da ita a cikin duhun dare ko kwa duhun sararin duniya, wal bahri, ko kuna cikin ruwa.
Ku shiri da ita, don idan ka san taurari, ka san tauraro kaza gaba take bullowa a lokaci kaza, tauraro kaza in lokaci yana kaza. Akwai wanda har abada yana arewa kamar mun jabidi shimali, kama abun nan, wani tauraro wanda har abada arewa yake, da shauran irinsu. Akwai kudubu shimali. To kad fassalna ayat, hakika mun rarrabe mun bayyana muku ayoyi da saboda mutanen da suka san su san dalilan Allah kuma su shiryu. Na'am.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Shine akum ya fare ku ko mutane min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya, ita ce annabi Adam. Karrun akwai matabbaci, wa mustauda akwai wanda yake mai rarraba, ai lakum akwai wurin istiqrarin ku, wurin wato ainihin da za ku istiqrari shine duniya, ko ku akwai istiqrarin ku cikin tsatsan iyayenku, wa mustauda ainihin kuma wurin da za a fitar da ku, ko kuma wurin da za a ajiye ku shine kasa. Qad fassalna al-ayat, hakika mun bayyana ayoyi ga mutanen da suke fahimta. To.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى إذا أثمر وينعي إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Allah Maɗaukakin sarki ne wanda ya saukar da ruwan sama, da ruwan ya fitar a cikin ƙasa da ya saukar. Ya fitar muku farra, ya ce ban ƙwaya mutara abun hauhawa. Ya ce da ino min ɗan iha daga hudan na halittar inwanin nan da haka nan mun fitar da gonaki, wato min a'nabin na daga inabi, da gonakin zaitun da gonakin roman, za ka ga tsiro mutashabihan mai kama da juna, wa gairi mutashabihin da wanda baya kama da juna. Unzuru, ku yi duba mana, ila samarihi ya zuwa ɗan itaciya idan ya yi ɗan, ko kuma ku yi duba mana zuwa nuna tasa idan ya nuna. Inna fi zalikum la ayatin, a cikin wannan duka akwai ayoyi waɗanda za su shiryar akan tashin ɗan adam in ya mutu, da kawun yuminuna, ga mutanen da suke yin imani. Na'am.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنينا وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Sun sanya wa Allah ta'ala aljannu shuraka'a, abokan tarayya. Hakanan wato ainihin gashi Ubangiji shine ya halice su. Sun ƙaga wato bani na ‘ya'ya ga Allah kage, wa banatin sun ƙaga wa Allah ta'ala ‘ya'ya mata da gairi ilmin, wannan duk sun yi shi ba da ilimi ba. Subhanahu, ɗaukaka ta tabbata ga Allah, wa ta'ala, Allah ya buwa ya tsarkaka, amma ya sifun, aburan abin da suke sifantawa, a ce yana da ɗa ko yana da ya.
بديع السماوات والأرض أن يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah ta'ala shine wanda ya ƙagi halittar sammai da ba su ya samar da su, shine badi'u. Haka nan ƙasai, an ne ya kunu lahu walad, ta ina za a ce Allah yana da ɗa, walam takun lahu sahibatun, amma babu mata gare shi. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah shine wanda ya halicci komai, wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkanin komai. Na'am.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Wancanan wanda aka sifanta ɗin nan da sifofin can Allahu rabbukum, shine Allah Ubangijinku, la ilaha illa hu, ba wani Ubangiji in ba shi ba, khaliqu kulli shay, shi halicin komai, fa ku bauta masa, wa huwa ala shay'in wakil, shine mai kiyaye komai daga cikin abin da yake kiyayewa ayyukanku kuma ya muku sakayya akai. Na'am.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Allah ba a riskarsa da gani na ido, shi ko yana riskar komai da iliminsa. Allah shi ne latifu mai laushin jin kai, alhabiru wanda yake masanin duk abin da yake boyayye. Na.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Hakika wato dalilai sun zo muku, wanda ya gani ya lura fali nafsihi dan kansa, wanda ya makanta fa alaiha akan kansa, wa ma ana alaikum bi Hafiz, ce ne da su ni ba ni ne mai kiwon ku ba, ni aike isar da aike ne nawa. Na.
وذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Haka nan wato ainihin muke gangaro da ayoyi iri-iri, wal yaqulu ka ji dan kafirai suna cewa da rasta ka karanta littattafan mutanen da suka wuce, wal nubayyinahu dan mu bayyana alqur'ani liqaumin ya'lamuna ga mutanen da yake wato suna da ilimi ko Allah ko kuma sun san ikon Allah. Na'am.
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Ka bi ma uhiya ilaika abin da aka yi maka wahayinsa min rabbika daga Ubangijinka, shine ka bi shi da yin addini da shi. La ilaha illa hu, babu wani Ubangiji wanda ya cancanci a yi masa bauta in ba Allah ba. Wa arid ka yi watsi anil mushrikina abulan wato abin da mushrikai suke faɗa.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا
Da Allah ya so
وما أنت عليهم بوكيل.
da Allah ya so da ba za su shirka ba. Wa ma anta wa ma ja'alnaka ba mu sanya ka hafizan mai gadi ba alaihim gare su ko mai tsin kayan wato a mai za su yi, a kai dai ka isar da ake kurin. Wa ma alaihim bi wakil, maka cewa ka bibiye da ka zo.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Kada ku ɓatanci allazina yad'una min dunillah, waɗanda suke bauta wa wani Allah ba Allah ba, ballantana su dangana maganar da bata kamata ba ga Allah bi gairi ilmin, ba tare da sani ba. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu, haka nan muka ƙawata wa kowace al'umma irin aikinta na alhairi ko na sharri. Summa ila rabbihim marji'uhum, sannan makoma al'umma duk da Allah take bai nabihum, ba su labari bima kanu ya'maluna, da abin da suka kasance suna aikatawa, sannan kuma ya musu sakayya akan abin da suka aikata. Na'am.